بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ci gaban littafin Mukhtarul Ahadithun Nabawiyya za a saurara, za mu ɗora daga inda muka kwana a baya. Fatan Maula Subhanahu wa Ta'ala ya mana jangora. Za mu tashi kan hadithi mai lamba 288. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Inna Allah ta'ala ya ƙul, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki zai ce, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ainal mutahabbuna li jalali, ina masu yin soyayyar juna saboda ɗaukaka ta, ma'ana saboda Allah kawai ba dan wani abu na duniya ba. Al yawma, a yau ne, uzilluhum fi zilli, zan yi musu inuwa cikin inuwata, yawma la zilla illa zilli, yinin da babu wata inuwa sai inuwata. Rawahu Muslim. Na haka ka so mutum dan Allah, ki so mutum dan Allah, ka so mace dan Allah, ki so mutum dan Allah, ayi soyayya dan Allah. Akwai ranar ta a ranar alkiyama. Inna Allah ta'ala ya ƙul, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ana ma'a abdi, ni ina tare da bawana, ma zakarani, matuƙar yayi zikiri na. In kana zikirin Allah, to tare kake da Allah. Wa taharrakat bi shafatahu, matuƙar labbansa biyu suka motsa da ni. Ana son zikiri kana motsa labbanka suna motsi, ba kai gum ba. Shi ma dai Allah ya karɓa, to amma ana son wanda leɓe zai dinga motsi. Wata ibada ce mai zaman kanta. An fahimta ko? Rawahu Ahmad. Inna Allah ta'ala ya ƙulu, hakika Allah maɗaukakin sarki yana cewa, inna abdan sahahatu lahu jismahu, hakika bawa na bashi lafiyar jikinsa. Wa wasa'atu alaihi fi ma'ishatihi, kuma na yalwata masa, ko wa wasa'atu alaihi, kuma na yalwata a gare shi, fi ma'ishatihi, a cikin rayuwarsa. Yamdi alaihi khamsatu a'wamin, shekara 5 ta wuce gare shi, la yafidu ilayya, bai iso zuwa gare ni ba, la mahrumun, wallahi abin haramta ma lada ne. Ya rasa ladaddaki da yawa. Ka je ka yi aikin hajji ko ka yi umra, ga isassan lafiya, ga dukiya washasha, amma abu ya gagara. Kawai ana ta fauma faumar duniya da hauma haumarta. Ka rasa alkhairi babba tangwajeje. La mahrum, wallahi abin haramta ma lada ne. Ya yi rashi babba. Allah ya kiyaye. In dai da lafiya da dukiya, to kakka yadda ka haɗa shekara 5 baka je ka ziyarci ɗakin Allah ba, ka je ka ziyarci masoyinsa ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka fara wannan kasassaɓa, kar ka fara wannan digirgire. Rawahu Ibn Hibban. Inna Allah ta'ala ya qulu li ahli aljanna, haƙiƙa Allah madaukakin sarki zai ce ma yan aljanna, Allah ya sa mu ne ciki, ya ahlal janna, ya yan aljanna. Fa yaquluna, sai su ce, Allah ya sa mu ne ciki, labbaika rabbana, amsawarka ya ubangijinmu, wa sa'adaika, arziki ya tabbata gare ka, wal khairu fi yadayka, alkhairi ya tabbata a hannayen ƙudurarka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, hal raditum, shin kun yarda da wannan sakamako da ne muku na aljanna? Fa yaquluna, sai su ce, wa malana la narda, a'a, me ya same mu da ba za mu yarda ba? Wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqika, haƙiƙa ka ba mu abin da baka ba wani mutum ɗaya daga irin halittarka ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, ala u'tikum afdala min zalika, bana ba ku abin da yafi wannan ba? To mu muna ganin aljanna ita ce makura, gashi Allah na cigiya yana tambayar mu, muna son abin da ya fita. Fa yaquluna, sai yan aljanna su ce, Allah ya sa muna ciki, ya rabbana, ya ubangijinmu, ayu shay'in afdalu min zalik, wani abu ne ya fi wannan? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, uhillu alaikum ridwani, na saukar muku da yarda ta, fala askhatu alaikum abadan, ba zan yi fushi da ku ba har abada. To dama wannan tunanin zai iya zuwa, kafa wannan daɗi da ake shanawa a cikinsa, wata rana a ce lada ya ƙare, ko a ce ku fita za a yi wani aiki ko gyara, fitan nan ba a santa ko ta sakance. To sai gashi Allah ya zo da abin da ya fi wannan. Dan idan da wannan zillumin, ai kaga akwai nau'i na damuwa a cikin aljanna, sai Allah ya tafiyar da shi. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim ne suka rawaite shi. Inna Allah, haƙiƙa Allah, tajawaza li ummati, ya yafe ma al'ummata, amma haddathat bihi anfusuha, game da abin da kawunan su suka yi fira da shi. Kai firar zuciya, ko wani ya taho ka ce, "Kai, ji wani shamɓalele nan falwaya," ko "Ina ruwan a me take, ina ruwan fatalwa." Subhanallah, al'adar rai ce wannan. Ko ka ga wani ɗan digis digis ƙasa ƙasa, ka ce, "Ina ruwan batir ko turmi." Da ana irin wa'innan, sai dai ka ji kawai zuciya ta haɗa, ko ba haka ba? Malam ta'amal bihi, matuƙar ba su yi aiki da shi ba. Anfusu da yake ba masu hankali ba ne, eh, ba a ce malam ya amalu bihi ba. Malam ta'amal bihi, matuƙar kawuna ba su yi aiki da shi ba. Aw ta takallam bihi, ko su yi zance da shi, matuƙar ba a furta ba, matuƙar ba a furta ba, to Allah ya yafi wannan abubuwa da ka haɗa. Ko kai gulma wani a ranka, yanzu haka kaza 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 a ranka ka haɗa. Inna Allah, haƙiƙa Allah, tajawaza an ummati, ya yafe ma al'ummata, ma waswasat bihi suduruha, abin da kirazansu suka yi waswasinsa. Sai ka ji bari ma kai kaza kawai, bari in yi kaza, bari in yi abu kaza, amma na saban Allah ne kake waswasin shi, bari in ɗan yi kaza da in ji yanda ake ji, bari in yi abu kaza. Ma lam ta'mal bihi, sharaɗin yafiyar kenan. Ma lam ta'mal bihi, matuƙar ba su yi aiki da shi ba, aw ta takallam bihi, ko suka yi zance da shi ba. In dai ba a aikata ba, ba a furta ba, to Allah ya yafi. Dan a zuciya kaɗai kwakyarar da za ka yi, in dai baka tabbatar da ita ba a ran, ko kuma baka aikata ba, kuma baka zantar aka ji ba, to Allah ya yi afuwa insha Allah. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, la yumli lizalim, wallahi yana jinkirta ma azzalimi, hatta idza akhadhahu, har sai idan ya riƙe shi, lam yuflithu, ba zai iya soɓale mishi ba, sai kamar babu shi. Ya arawa azzalimi rana ko raneku, ya ta cin karen shi babu babbaka, ya ta wulakanci. Ko mun nisan jifa ƙasa za ta faɗo. Rawahul Bukhari. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, ya kulu, yana cewa, ya bana Adam, ya kai ɗan Adam, maridtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo ka gaida ni ba. Qala, sai bawa ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ta yaya zan gaida kai alhali kai ne ubangijin talikai? A taɓa ji an ce an je an gaida Allah ba irin yadda zaka gaida mara lafiya ba a cewa. Qala, sai Allah ya ce, amma alimta anna abdi fulanan marida, baka san cewa bawa na wane yayi ciwo ba, falam ta'udhu, kuma baka je ka gaida shi ba? Amma alimta, shin baka sani ba, annaka law udtahu, cewa kai da ka gaida shi, law wajadtani indahu, da ka same ni a wurinsa. Allah na wurin kuma ya baka sakamakon shi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ko to shine samuwar Allah a wurin. Da ka je da ka same ni a wurin. Ai wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kuma zai gani me ka aiwatar a wajen gaisuwar, ya ga sanda ka zo, ya ga gaisuwar da kai, lada ya tabbata. Ya bani Adam, ya kai dan Adam, istat'amtuka, na nemi ciyarwarka, ma'ana na nemi abinci wurinka, falam tut'imni, baka ciyar da ni ba. Qala, sai bawa ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, kaifa ut'imuka, ta yaya zan ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, alhali kai ne ubangijin talikai? Qala, sai Allah ya ce, amma alimta annahu istat'amaka abdi fulanun, shin baka sani cewa bawa na wane ya nemi ciyarwarka ba, falam tut'imhu, baka ciyar da shi ba? Amma alimta, shin baka sani ba, annaka law at'amtahu, cewa kai da ka ciyar da shi, lawajadta dhalika indi, da ka samu sakamakon wannan a wurina? Ya bana Adam, ya kai dan Adam, istaqaituka, na nemi shayarwarka, ma'ana ka bani abin sha in sha, falam tasqini, baka shayar da ni ba. Qala, sai bawa ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, wa kaifa asqika, ta yaya zan shayar da kai, wa anta rabbul alamin, Alhali kai ne ubangijin talikai. Qala, sai Allah ce, istasqaka abdi fulanun, bawa na wane ya nemi shayarwarka, ya ce a taimaka mai da ruwa da ₦5 ya sai fiyo wuta, a taimaka mai da makwarwa ɗaya na nono, zuwa ƙarshe. Falam tasqihi, sai baka shayar da shi ba. Amma innaka law saqaitahu, amma kai da ka shayar da shi, lawajarta zalika indi, da ka samu sakamakon wannan aure na. Rawahu Muslim an Abi Huraira. To sai mu kwana nan. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu tashi kan hadithi mai lamba 295. وفقنا الله إلى ما يحب ويرضى. والسلام عليكم.